Tara hakan daidai ko? Tayyib. Me Ubangiji, me Ibnu Ata'illah Sakandare ke cewa cikin ta? Na'am ya Muhammad. Gon hikma ta 89.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جل ربنا أن يعامله العبد نقدا فيجازيه نسيا.
Nasi'a. Masha Allah, tabarakallah. Ibnu Ata'illah Sakandari, Allah shi kara masa rahma, a wannan hikma yake cewa jalla rabbuna an yu'amilahu al-'abdu naqdan fayujaziyahu nasi'a. Jalla rabbuna an yu'amilahu al-'abdu naqdan fayujaziyahu nasi'a. Ai in kuna karanta a cikin albuyu', ciniki, sai da sayarwa, zaka ji wa'annan ibarat daga wajen malamai. Akwai ibara ta naqd, akwai ibara ta nasi'a. Ibara ta naqd shine hand to hand, ana kana miƙe kuɗi za a baka abin da ka siya, shine ma'anar naqd kenan. Sai zaka je a cikin ɗaurin aure aka ce ya ba da sadaƙinsa naqadi, bi ma'ana cash ne, hand to hand ya miƙe shi. Annasi'a shine sayan abu a bisa ga bashi, jinkirin bayar da kuɗin, a baka hajan baka bayar da kuɗi ba zuwa wani lokaci. Kun gane abin da nake nufi? Shi yasa a cikin riba akwai nau'i na riban da yake haramun, shine mutum ya karɓi bashi a wajen mutum na 10,000, bayan wata ɗaya ya zo ya bayar. Wata idan ya yi, shi wanda ake bin sa bashi ba zai iya biya ba, mai bashi shi to khala, ba damuwa, kwantar da hankalinka, zan ƙara ma sati ɗaya, amma in za ka biya, ka biya min ₦1,100 ko 1,200. Wannan ya zama menene? Haramun, riba, riban nasi'a kenan. An gane abin da nake nufi? To shine yanzu an fahimci ma'anar nasi'a da naqd, sai mu dubi wannan hikma me yake nufi da ita. Ce jalla rabbuna an yu'amilahu al-'abdu naqdan fayujaziyahu nasi'a. Jalla rabbuna, ubangijin mu ta'ala ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin matsayinsa da daraja ya fi akan cewa bawa ya yi mu'amala da shi cash a lokaci, ya yi abin da Allah yake so, shi kuma Allah ya ce a to ba zai saka masa ba a yanzu, zai bari sai wani lokaci ya saka masa. Allah ya fi ƙarfin haka. Na ji kun gane da kyau. Ma'ana cikin kowace ibada, in har ka dage, ka dage kai wa Ubangiji subhanahu wata'ala ta'a, to ka tabbata result ɗin ta'a, reward ɗin ta'a, sakayyan wannan ta'a ba bashi ba, a cash da a baka ita. Karka ce wai za a yi ma jinkirinta sai ranar tashin kiyama. Allah ya fi ƙarfin haka. Allah baya riƙe wa bawa sakayyansa cikin ibada sai ya gaggauta masa abin da yake so a nan duniya kafin a je lahira. Kun gane abin da nake nufi? Shine ma'anan wannan jumla. Jumlan take koya mana cewa duk cikin wani ni'ima, duk wani halin da kike cikinta na ibada ne, na kwanciyar hankali ne, na natsuwa ne, to tabbata tushen yinta, tushen bayar da ita shine Allah subhanahu wataala. Kai da kake yin ta'a, kake yin sallah, kake yin zikiri, kake yin ibada, kake yin ayyuka na alkhairi, nufinka shine ka samu sakayyan wannan aikin alkhairi a gobe kiyama, ka samu yardan Allah subhanahu wataala. Amma shi baka sani ba, tun a nan duniya ma, tun lokacin da kike yin ta ma, Allah riga ya baka sakayyanta da ya hore maka imani da yaƙini, ya haskaka ma zuciya, ya baka natsuwa, ka musulunta, ka yarda, ka fuskanci sallah, ka yi wa Allah ta'ala takbiri, ka yi rukuyi, ka yi sujada, ka ɗanɗani daɗin wannan sallah, ka riga ka samu abin da Allah ta'ala yake so daga gare ka. Ina ji kun gane abin da nake nufi. Shine jalla rabbuna ay yu'amilahu al-'abdu naqdan fayujaziyahu nasi'a. Ubangijin mu ta'ala ya fi ƙarfin bawa yayi masa mu'amala A lokaci guda, ya yi masa ta'a kan lokacinta, ya tsaya a kan inda Allah ta'ala ya umurce shi, abin da aka ce yayi yana yi, abin da aka ce ya bari yana bari. Allah sai ya zuba masa ido ya bar sa sai kiyama ya ba sa abin da yake so. A Allah ya fi ƙarfin haka. Hikman tana fassara mana faɗin Allah ta'ala: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda yayi aiki, aiki nagari, sawa'un namiji ne ko na mace, ya bi umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala daidai gwargwado, Allah ta yi alkawari za mu raya shi, mu jiyar da shi rayuwa mai daɗi a nan gidan duniya. An gane abin da nake nufi? Sai ka ga sakamakon wannan ta'a za ka same ta albarka a cikin rayuwarka, albarka a cikin lafiyarka, albarka a cikin kwakwalwarka, albarka a cikin iliminka, albarka a cikin ɗanɗani daɗin ibadarka, albarka a cikin ‘ya'yanka da yaranka, albarka a cikin jikokinka, albarka a cikin makwabtanka, a cikin ‘yan uwanka, albarka cikin rayuwarka gabaki ɗaya. Ana ta fama da matsayi, ana fama da tashin hankali, ana fama da kai hankalinka a kwance. An gane abin da nake nufi? Za ka ga wani bawan Allah, in ka tuntuɓi akawun nasa da abin da ya tara, ba shi da komai. Kada ga kuma wani kuma in ka dubi nasa ya tara abubuwan duniya, amma sai kaga wannan ya fi shi kwanciyar hankali, ya fi shi lafiya, ya fi shi natsuwa, ya fi shi daɗin bacci, ya fi shi fita da shiga da kwanciyar hankali, hankalinsa baya kuma. Wannan kuma ga ya tara kuma, amma kuma baya samun bacci sai ya sha ƙwaya. Ina ji kun gane abin da nake nufi. Sai ya haɗa da wasu abubuwa, wala Allah kuma rashin lafiya, wala Allah kuma tashin hankali da fargabar rayuwa da wasu abubuwa ne ga sunan da yawa. Sabili da haka ka sani, ya kai musulmi, ya kai ɗan uwa, duk yadda ka mu'amalci Allah ta'ala, aljaza'u min jinsil amal, sakamako tana daga cikin abin da ka aikata shi. Kar ka ɗauka cewa ka zanna ka rubuta exam, ka ɗauki paper, ba ka yi abun kirki ba, a fito ma result wai ka yi abun kirki. Sai dai wanda bai iya makin ba. Gane abin da nake nufi? Sai dai ka haɗu da malamin da bai iya makin ba, to wannan ka cuce shi. Amma wanda ya iya makin ya san takardanka, ya san abin da zai zo ya bayar. To haka rayuwarka gabaki ɗaya ana makin nata kullum. Wannan mala'iku kaci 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 da alƙalumansu da wannan nasu, kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala raqibun atid. Ana gane da cikin jama'a? To shine ma'anan wannan jumla: jalla rabbuna an yu'amilahu al-abdu naqdan fayujaziyahu madha? Nasi'a. An fahimce ta? Tana da alaka da jumla ta gaba, sai mu karanta ta mu yi hikima guda biyu. Yace: kafa min jazaihi iyyaka an at-ta'a an radiyaka laha ahla. Kafa min jazaihi iyyaka an at-ta'a an radiyaka laha ahla. Ya kai dan uwa musulmi, ka gane cewa ni'imar Allah subhanahu wataala a gare ka tana da yawa fa. Yake cewa ya isa cewa Allah ta'ala ya baka sakayya kyakkyawa a cikin wato biyayya da kake masa. Kana sallah, kana azumi, kana bin umarnin Ubangiji subhanahu wataala. Ya isa cewa Allah ta'ala ya saka maka a lokacin da ya zaɓe ka, ka cancanci ka tsaya a gabansa ka yi aikin. Kun gane da kyau? Cikin halittun sannan ka kalle su, nawa ne ɓatattu, amma kai ya zaɓa ya baka kalmar shahada, kai ya zaɓa ya baka taufiƙi, kai ya zaɓa kana samun dama, kana alwala, kana kabbara, kana wa Allah ta'ala sujada. Ya ishe ka daraja Allah ta'ala ya karɓi abin da kake so, tunda ya yarda ka tsaya a gaban fadansa, ka tsaya a gabansa kai ibada. Inda bai yarda ba, baka isa ka shiga masallaci ba. Inda bai so ka da alkhairi ba, baka isa ka yi masa sujada ba. Inda bai rubuta ba ka a cikin waliyansa da wanda yake son su, yake ƙaunar su, da bai baka kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Inda bai yarda da ka kasance cikin bayansa nagartattu masu kima masu daraja, da bai yassara wa gaɓaɓuwanka suna alwala, suna tsaya akan abin da aka umarce su. Ashe yadda ya yassara maka wannan, Ya yarda da kai, ya zaɓe ka, ya yarda ma kai masa biyayya, ka shiga a cikin fadansa, ya ishe ka daraja. A ganewa kaman mutanen duniyan nan ka gansu yau, Government House nan ba kowa yake shiga ba. An gane da kyau? Gashi nan, gashi nan, gida ne ka shiga kawai da ba kowa yake shiga, wanda sai wanda an tace, wanda an yarda da su su shiga. Wani yana ga in yana ga yana shiga yana fita, zai dinga daga doronsa saboda shi yana shiga Government House kullum yana fita. An yarda masa ya shiga ya fita, ko ba ka ba? Balle in yana samun duk shiga yana haɗuwa da gwamna. Ai wannan kan ana shafan jikinsa saboda albarkar na mutanen duniya. Kuna fahimta abin da nake nufi? To ba dan an sake masa fuska ba da zai shiga wannan Government House? Da ba an sake masa fuska ba da zai dinga kallon gwamna kullum? Mutanen duniya kawai da an baka wannan damar mutum zai tinkaho. Hasha lillah, walillahi almathalul a'la. Kawai kan na baka kan fahimtar ka dan ka fahimci abin da nake nufi ne. Dube ka kai yadda Allah ta'ala ya zaɓe ka a babbar fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Aqrabu ma yakunu al-abdu bainahu wa bain rabbihi huwa sajid. Mafi lokacin da bawa zai kasance yana kusa da Ubangiji ta lokacin da kai da sujada. Allah sai ya zaɓe ka kana wannan. Saboda haka inda bai so ka da alkhairi ba, bai rubuta ka a cikin wannan, da bai maka wannan ba. Kafa min jazaihi iyyaka an ta'a ala ta'a an radiyaka ahlan laha. Lokacin da ya yarda maka cewa ka cancanta ka shiga masallaci, ka cancanta ka tsaya gaban fadan Allah ta'ala kai sallah, kai wannan zikiri, da yake maka ka cancanta, wannan ya ce ka daraja. Allah ta'ala ya samu cancanta. Abinda muka faɗa da mutum da Allah ta'ala ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala shi yafe mana shi. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum.